Kowane ɗan Afirka yana da kyau a ce ya san wannan tarihin da zan bayar. Abu ne wanda zai ƙara buɗa mana kai sosai, abu ne wanda zai tayar da mu daga barcin da muke yi, abu ne wanda zai buɗa mana ƙwaƙwalwa sosai ba kaɗan ba. A yau zan baku tarihin wani ɗan Afirka wanda ya kasance mutum na musamman, wanda ya kasance yana ƙere-ƙeren abubuwa. Sunansa Maxwell. Daga cikin ƙere-ƙeren da ya yi akwai motar da ba ta buƙatar isansi domin ta tafi. Sannan akwai jirgin sama wanda ya yi wanda yana iya aiki da nau'ukan isansi guda biyar. A yanzu an san da cewa jirgin sama yana aiki ne da nau'in isansi guda wanda ake kira kerosene. To shi jirgin saman da ya yi zai iya aiki da nau'ukan isansi guda biyar kuma ko ya tashi ya tafi yadda ka san sauran jirgin sama suna yi. Sai invention ɗin shi na ƙarshe wanda ya yi shine television sans fil. Ma'ana TV wadda ba ta buƙatar a jona ta da wutar lantarki kafin ta samu ta tashi ta yi aiki. Kana riƙe da TV ka, TV tana a gare ka, za ka iya tada ta ba tare da ma ka jona ta ba da lantarki kuma ko ta yi aiki. Za ka iya kai ta inda kake so ka ci gaba da aiki da ita. Wannan shine abin da ya ƙera. Daga cikin waɗannan ƙere-ƙeren da ya yi, wannan invention na TV na television sans fil shine ya fi jan hankalin mutane sosai. Gwamnatin ƙasarsa ta gayyace shi sun tattauna, amma sai dai ba su ba shi cikakken goyon baya ba. Can gaba sai wasu mutane daga cikin 'yan America, ƙasar America suka gayyace shi a can. Sai ya yarda da invitation ɗin da aka yi mishi a can ƙasar America, ya yi voyage ya tafi can ƙasar America. Da ya isa a can aka yi accueilling ɗin shi da kyau, aka saka shi cikin gida mai kyau, yana ganin il est en sécurité, yana ganin kamar dai kusan burin shi yana nema ya cika. Sai can gaba waɗannan mutanen America suka tambaye shi akan wannan invention wanda ya na television sans fil, ma'ana ya ba su bayani akan yadda ya yi abubuwansa, ya yi musu demonstration gashi gashi haka ne da dai sauransu dai. Da ƙarshe ya bayyana musu duka yadda ya yi abin daga farko har zuwa ƙarshe. Sai ya komo nan ƙasarsa Afirka. A can gaba bayan 'yan kwanaki ne ina jin sai aka gan shi il est empoisonné, ma'ana an saka masa guba cikin abincin shi. A yanzu babu labarinsa, ba a san inda yake ba. Su waye suka saka masa guba cikin abincinsa, babu wanda ya sani. Sai kasance bayan an saka masa guba cikin abinci bai da lafiya, sai yanzu aka ga a ƙasar America an zo ana gabatar da wata TV wadda ba ta buƙatar a jona ta da kuran domin ta aiki. Mutuna bayan fa sun gayyace shi ne ya ba su labari akan gashi gashi yadda ya yi abin, sai kuma yanzu gashi aka zo shi bai da lafiya, ba a sani ba ma idan ya mutu ko a'a. Sai yanzu gashi ƙasar America an zo ana gabatar da wata television sans fil wadda tana iya aiki ba sai an jona ta ba. Shin sun sace fikirar wannan matashi ne ɗan Afirka ko ya? Babu wanda ya san gaskiya akan wannan lamari, amma da yawa suna tunanin cewa fikirar shi ce suka sace, sai suka yi assassinate ɗin shi sabida ya kasance a ce su ne suka zo da wannan fikira ba wai shi ba, da dai sauransu dai. Kafin nan ya kasance ya tambayi abin ga authorization, ya tambayi brevet domin ya samu ya ci amfanin wannan invention ɗin da yake yi. Saboda idan mutum ya zo da invention, ya zo da wani abu na technology wanda zai ƙara mutane gaba, yana so kuma ya fara sana'ar shi, ya kafa kamfanin shi, yana wannan business. To sai idan ya samu authorization ko in ce ya samu brevet ne daga hannun gwamnati, sai ya kasance zai iya commercialize ɗin abin da yake yi. Sai shi kuma aka hana masa, aka ce no, abin da yake shirin yi ça va à l'encontre de la loi de physique. Waɗanda suka yi dogon karatu kaɗan za su gane abin da ake ce ma loi de physique. Idan na ce zan ba ku labari akan shi, abin zai ɗau lokaci sosai. A taƙaice wannan shine abin da ya faru. Ya zo da fikirarsa, mutanen America sun gayyace shi, ya zo ya nuna musu yadda ya yi, sai ya dawo a cikin ƙasarsa. Da ya dawo a cikin ƙasarsa aka saka masa guba cikin abinci, yanzu ma babu ma labarin shi. Sai gashi ƙasar America sun zo da wata sabuwar TV wadda za ta iya aiki ne ba tare da wutar lantarki ba. Abin mamaki. Abin da zan ce a nan shine duk wani ɗan Afirka wanda Allah ya bashi baiwa ta yin wani abu na technology, kada ya sake wata ƙasa ta waje ta gayyace shi wai ya tafi domin ya ba da labari akan yadda ya abinsa. Kada ma ya kasance ne ya karɓi gayyatar wata ƙasa In ba ƙasar shi ba, sabida ba za su gayyace ka a banza ba. Sun san da cewa za su ci amfanin ka ne, za su ci riba ne, za su sace maka fikira ne, shine yasa suka gayyace ka. Dan me zai sa za ka tafi kenan? Wannan kuma yana samo asali ne duba da cewa mutum a cikin ƙasarsa ma ba a bashi cikakken goyon baya. A cikin ƙasarsa ma mutanensa sai ka ga ba su san muhimmanci abin da yake yi ba. Ya zo da wani sabon projet, babu mutane waɗanda za su yi investi a cikin wannan projet nashi. Kenan dole ne idan ya ga mutanen ƙasar waje sun gayyace shi, zai amince ne ya tafi, idan dai ya kasance ba mai cikakken lissafi ba. Kenan ya kamata tsakaninmu mu riƙa soutenir ɗin kanmu, mu riƙa sanin muhimmancin abubuwan da muke ƙerawa da kanmu. Wannan wata kyauta ce daga Allah. Abin da ya bani mamaki a cikin tarihin wannan matashin shine bai kasance ya yi dogon karatu ba. A shekara ta 14 ya bar makaranta ya fara abubuwan shi, kuma ko gashi ya yi nasara, ya ƙere abubuwa waɗanda ma hatta wasu da suka yi dogon karatu ba su yi ba. Kenan wannan yana ƙara nuna mana da cewa ba wai dogon karatu ba ne mafita, sai dai tunani da kuma aiki da abin da kake koyarwa, ko in ce da abin da kake koyowa daga makaranta.